Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam. Wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda idanuwan Dr. Samiha sun yi jajawur, ta ɗago ta dube shi ta ce da shi, "Kana roƙa ne ko kana buƙata ne?" Babu kunya babu tsoron Allah ya ce da ita, "Duka." Ta kaɗa kanta cike da damuwa ta ce, "Baban Ihsan kenan, shekaru 20 da wani abu ina tare da kai, ina ganin idan da mutum na ginsa, da tuni ka ginshe ni, ita ce sabuwar shiga, ita ke cikin buƙatar ka, saboda haka na ƙara muku kwanaki 30, shi kenan ni zan tafi." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya washe baki ya ce da ita, "To nawa nawa za a dinga yin kwanan, bibbiyu ko ko ɗaɗɗaya?" Ta ce, "Wannan ya rage naka da amaryarka, ga kanan ga ta ina jin ku. Idan yayi zan ce muku yayi, idan bai yi ba zan ce muku bai yi ba, don mun riga mun zama mu biyu yanzu. Bai kamata mu yi ta magana ita bata ce komai ba, ko kuwa kurma ce?" Ya yi saurin girgiza kai, "A'a, ba kurma ba ce." Ya juyo gare ta ya ce, "To kin ji abin da yayarki ta ce, to an shawarce ki. Kina ganin kwana nawa ya kamata a dinga yi?" Najuwa ta ɗan gyara zamanta sannan ta magana a karo na farko tun bayan zamansa a falon. "To ai ita ce babba, ita ya kamata ta faɗa, idan kuma ba za ta faɗa ba, to kai ya kamata ka faɗa mu ji sai mu bi." Dam! Gaban Dr. Samiha ya mummunar faɗuwa, muryar amaryan Alhaji Ma'aruf ba ta da bambanci da muryan ‘yarta Najuwa. A gaggauce ta ɗago idanuwanta ta ɗora a kan Najuwa, fuskar ta a rufe take. Alhaji Ma'aruf ya ce, "To ai ita ta baki damar ki faɗa." Najuwa ta ce, "To ai ni ma na mayar mata da damar, ita ta faɗa, idan kuma ba za ku faɗa ba, gaskiya ni na gaji ina buƙatar hutawa, zan tashi na tafi, gobe sai a ƙarisa." Zumbur Dr. Samiha ta miƙe idanuwanta suna dishi-dishi, numfashinta ya fara mata wahalar fita. Alhaji Ma'aruf ya yi saurin kallonta ya ce, "Yaya ne Samiha, ina za ki je kuma?" Bata saurare shi ba, a hankali tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki take takawa har zuwa gaban Najuwa. Cikin tsumar jiki, Dr. Samiha ta sa hannu ta yaye gyalen fuskar Najuwa. Tiƙisa! Fuskar Najuwa ta bayyana cikin matsananciyar kwalliya, ta yi kyau sosai. Da sauri Alhaji Ma'aruf ya tashi. Ƙir! Samiha bakinta na rawa kamar yadda ƙafafuwanta ke rawa ta ce, "Najuwa?" Iya abin da bakinta ya iya fitarwa kenan ta sulale a ƙasa magashiyan sumammiya, babu numfashi babu alamarsa. Najuwa ta gaggawar miƙewa ta ja ta tsaya tana kallonta a yayin da Alhaji Ma'aruf ya kanta yana kiran sunanta gami da jijjigata. Ƙarar muryarsa ce ya sa Ihsan tashi daga kan gadonta da gaggawa ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗora ta fito da sauri. Su ma can ɗakin su Yaya Habi da sauri suka fito. Nan Ihsan ta ja ta tsaya cike da kaɗuwa.
Tana kallon mahaifiyarta a yashi a ƙasa. Idan kuma ba har ta samu taɓuwar ƙwaƙwalwa ba ne, to idanuwanta Najuwa suke gani a tsaye cikin shiga ta alfarma. Najuwa? Ihsan ta kira sunanta, bata amsa mata ba, illa ma wani irin kallo da tewa Ihsan ɗin. Ƙofar fita ta nufa tare da sakin tsaki, sannan ta juya ta fita. Wasu zafafan hawaye suka shiga wankewa Ihsan fuska. Ba ta da buƙatar tambayan dalilin faɗuwar momin nata, domin ta ga dalilin. Cikin hakan ta ture hannun Alhaji Ma'aruf a jikin momin nata. Ya ɗago yana dubanta, ita ma ɗin shi take kallo, a yayin da ya dubi Yaya Habi da su Shafa'atu da suke tsaye, su ma suna kallon ikon Allah. Yaya Habi dama ta san abin da zai iya faruwa kenan, matuƙar Dr. Samiha ta san kowace ce kishiyarta, amma ai na ɗan wani lokaci ne, komai zai wuce. Ihsan ta dubi Alhaji Ma'aruf ta ce, "Ceton ran mahaifiyata ba shine a gabanku ba ko?" Cike da kunya Alhaji Ma'aruf ya sa hannu ya cicciɓi Hajiya Samiha ya waje, a yayin da ita ma ta ɗauko hijabinta ta bi bayansa da sauri. Tunda suka shiga motar har zuwa asibitin babu wanda ya ma wani magana tsakanin Ihsan da mahaifinta. Maimakon hakan ma Ihsan kallonsa kawai take yi da wata fuska ta tsana, zuciyarta haushin mahaifin nata take ji. Gefe ɗaya kuma zuciyarta na damunta da tambayar yaya aka yi haka ta kasance, yaushe ne, saboda me, dalili, me yasa? Ta kasa samun amsar waɗannan tambayoyin har suka kai asibitin. Ma'aikatan jinyan da suka ga Dr. Samiha ce nan da nan hankalinsu ya tashi. Ɗaki na musamman aka bata, sannan likitoci da sauran ma'aikatan jinyan suka yi kanta domin samo ceton rayuwanta. Ihsan da mahaifinta na waje, Ihsan na gefe ta takure waje ɗaya tana ta rusar kuka, wanda Alhaji Ma'aruf ba shi da bakin bata haƙuri, domin ya san kukan nata akan dalili biyu ne. Bayansa kawai ya juya mata, shi kam hankalinsa yana gurin amaryarsa, ranar da ya ware wacce zai ji daɗin rayuwarsa, ranar da zai ɓarje guminsa, a ce kuma ga wata cikas tana masa barazanar shiga cikin burin nasa. Wayarsa ta carke da ƙara, da sauri ya ɗauko ta a aljihunsa, ya kalli allon wayar, hoton Najuwa da sunanta ya bayyana. Da sauri ya ɗauka, "Yaya dai Najuwa?" A gaggauce Ihsan ta ɗago da jajayen idanuwanta ta dube shi. "Ki yi haƙuri Najuwa, ina asibiti ne yanzu. Hello? Hello?" Hakan ya tabbatarwa da Ihsan cewa ta ajiye wayar ne, ya ci gaba da kiran wayar tata, tana shiga sai ta katse. Nan da nan ya ruɗe ya ƙara shiga damuwa. Ya juyo karab sai suka haɗa ido da Ihsan. Nan da nan ya ɓata rai, a zafafa ya ce da ita, "Me ya kike tsare ni da wani siraren idanuwanki kina kallo na cike da tsana da zargi? Ko kin manta matsayina a gare ki ne na mahaifinki?" Ta girgiza kai ta ce da shi, "Ba na yi maka kallon tsana Daddy, illa iyaka ina yi maka kallon mamaki ne da tsoro na yadda har za ka iya aikata wannan abun." Ya daka mata wani irin tsawa, "Kada ki ƙara yi min wannan maganar, abin da na aikata ɗin ki gaya min a wajen Allah ya ce haramun ne in aikata?" Hawaye ya ƙara ɓalle mata tamkar an buɗe famfo, tana girgiza kai. "Daddy, baka kyauta min ba, baka kuma kyauta wa momi ba. Shin ka yi tunanin ko da sau ɗaya makomar abin da ka aikata?" Ya ɗaga mata hannu, "Kada ki ƙara ce mun komai, na haramta miki hakan." Daidai lokacin wayarsa ta ƙara carkewa da ƙara, da sauri ya ɗauka. "Ki yi haƙuri, na sani, eh na sani." Daga baya kuma ɓangaren Najuwa ta saka kuka irin na kisa. "Ba zan iya kwana ni kaɗai ba a matsayin yau ne ranar farkonmu, saboda haka zan koma gida, idan an sallamo ku daga asibitin ka ɗauko ni." "Haba, ya za ki yi min haka? A wannan tsohon daren ina za ki je? Ki yi haƙuri, ki bani mintuna 30, gani nan zuwa." Ta girgiza kai, "Ni ban yarda ba wallahi, minti 30 ya yi yawa. To, ba ni minti 15 kawai." Ta kaɗa kai, "Ina jiran ka." Ta kashe wayar, idanuwan Ihsan ɗora a kan mahaifin nata suna fitar da wasu irin fitinannin hawaye. Ya sa hannu a aljihunsa ya fiddo da rafar 100,000 ya miƙa wa Ihsan. "Amshi, Idan aka buƙaci wani abun, ki yi amfani da su. Ki zaman zaunawa da ita, zan je in dawo. Kafin ta samu ƙarfin da za ta sa hannu ta karɓi kuɗin, shi har ya gana yin hakan ma ya ajiye mata kuɗin a ƙasa. A gaggauce ya fita kamar zai tashi sama, yana tafiya yana kallon agogonsa. Da ƙarfi Ihsan ta ƙara rushewa da kuka, al'amarin tamkar wani almara take ganinsa, abin da ko a mafarkinta ba ta taɓa kawo shi ba. Najuwa ita ce amaryan mahaifinta, wannan al'amarin ya yi girma kamar yadda ya yi tsauri. Ko da yake babu komai, kifa kanta ta yi a tsakanin ƙafafuwanta tana ci gaba da rusar kukanta. Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Ina alhajin yake? Muryar ɗaya daga cikin ma'aikatan jinyan ta katse mata kukan nata. Ta ɗago a gaggauce tana dubanta ta ce da ita, ya je gida ya ɗauko wayarsa ne da ya manta. Me ake buƙata ne? Yaya kuma jikin nata? Ma'aikaciyar jinyan ta dafa kafaɗinta tana ɗan bubbugawa a hankali ta ce da ita, ki kwantar da hankalinki, mun yi nasarar dawo da numfashinta, amma har yanzu ba ta cikin hayyacinta. Dama akwai wata allura ce dole da za a yi mata, saboda asmanta ya kai matsayin da inhaler ba zai iya taimaka mata ba, dole sai an dinga yi mata wannan alluran, shine muke buƙatar ganin sa. Ihsan ta yi saurin miƙawa wannan ma'aikaciyar jinyan kuɗin tana kallon ta ce da ita, ai ba yi mata allurar bace matsala ko kuɗin, za mu yi mata komai insha Allahu, asali ma ko ƙwandala ba za mu karɓa ba, illa dai shi mai gidan nata muke buƙatar mu gan shi domin mu yi masa wasu muhimman bayanai a game da allurar nata da ya ƙara samun canji wani sabon salo. Gaban Ihsan ya mummunan faɗuwa, fatanta ɗaya ne Allah ya sa ba wata fitina bace za ta yanko momin nata. A ruɗe ta ɗauko wayar ta shiga kiran wayan Alhaji Ma'aruf, amma gaba ɗaya ya ƙi ɗauka. Likita ya fito yana duban ma'aikaciyar jinyan nan, ina mai gidan nata yake ne? Ya yi mantuwa a gida ya tafi zai dawo. Ya bugi ƙofa da kansa. Kash! Don me ba zai iya haƙuri har sai mun fito ba? Ya san dai dole za mu buƙaci yin magana da shi, tunda dai ya san ba na buƙatar komai don za mu duba Dr. SS Daura. Cikin hawaye sosai, Ihsan ta ƙara danna lambar mahaifin nata, amma wani abun ɗaure kai shi ne ya kashe wayar ma gaba ɗaya. Idanunta na zubar da hawaye, ta durƙushe a gaban likitan gwiwawu bibbi tana cewa, don Allah likita, ka taimake ni ka ceto min ran momina, kada rashin mahaifina a nan ya zama sanadiyyar ku bar min ita ta tagayyara. Cike da tausayawa wannan ma'aikaciyar jinyar ta ɗago da Ihsan, a yayin da likita ya dafa saman kafaɗanta ya ce, kada ki damu, ki daina kuka, ki daina zubar da hawayenki. Mun fi kowa sanin mahimmancin Dr. SS Daura ba ga mu ba har ga sauran ɗimbin jama'ar da ke samun taimako daga gare ta. Don haka za mu yi iya ƙoƙarinmu domin ganin Dr. SS ta dawo daidai kamar yadda muke kan yi, babu wata matsala insha Allahu. Don a yanzu hakan har na riga ma na yi mata alluran, numfashin nata ya fara dawowa daidai, bugun zuciyar da yake yi da sauri ya fara lafawa. Don haka a ci gaba da addu'a, mai yiwuwa kafin safe ma ta dawo daidai, ma'ana ta dawo yadda take. Ihsan ta ji daɗin kalaman likitan nan sosai, saboda haka ta ce da shi, na gode likita, Allah ya saka maka da alkhairi, zan iya shiga na ganta? Ya kaɗa mata kai, ƙwarai kuwa, Allah ya bata lafiya. Daga nan suka wuce shi da ma'aikaciyan jinyan nan a yayin da Ihsan ta nufi ɗakin da Dr. SS ke kwanci a gaggauce. Kallo ɗaya za ka iya yi mata ka fahimci ta sha matuƙar wahala, domin cikin ƙanƙanin lokaci har ta rame, fuskarta ya yi fayau. Gefen gadon Ihsan ta zauna ta ɗora hannayenta biyu a saman kanta, ta kasa tsayar da zafafan hawayen da ke fita daga idanuwanta. Tausayin momin nata ya ƙara kama ta, ko me ta san yana iya faruwa da mahaifiyarta a sanadiyar ganin wannan baƙin al'amarin da mahaifin nata ya aikata mata. Yaya kuwa za a yi ba za a kira namiji da ba ɗan goyo ba? Zuciyar Ihsan ta zafafa ƙwarai, laifin mahaifinta gaba ɗaya ya ja ma sauran mazaje baƙin fenti a gurinta. Ta daɗe tana kuka, daga bisani ta tashi ta cire hijabinta Ta shige banɗaki, ta yi tsarki gami da ɗauro alola. Bayan ta fito, ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta haye, ta shiga gabatar da sallan nafila domin Allah ya ba wa mahaifiyarta lafiya ya kuma saka mata a bisa cin amanar da su Najuwa suka yi mata. Bayan ta idar ne ta langwabe kanta a jikin bango, wasu sabbin hawayen suka ƙara ɓallewa a fuskanta. Ganin al'amarin take yi tamkar mummunan mafarki ne wanda ba za ta taɓa fatan kasancewar hakan ba. Najuwa a matsayin matar mahaifinta, hakika sun ci amana, sun tozarta alaƙar musulunci, sun kuma yi babban butulcin da babu kamar sa. Zuwa can ta koma ƙofar ɗakin da aka kwantar da mahaifiyar tata, ta zauna jim. Babu jimawa kuma likita ya sake dawowa, ya tambaye ta ko mahaifin nata ya dawo. Ihsan cikin tashin hankali ta ce da shi, bai dawo ba, amma bari na ci gaba da kiransa a waya ko zan same shi. Cike da tausayawa likitan ya dube ta ya ce, kada ki damu, ki kwantar da hankalinki ki samu natsuwa, domin na ga duk kin gigice, ba sai kin kira sa ba ma. Ya yi ƙoƙarin haɗiye yawun bakinsa sannan ya ci gaba da cewa, ceto rayuwar Dr. SS tamkar dole ne a gare mu, domin tana ɗaya daga cikin likitocin da wannan asibitin take tunƙaho da su. Don haka idan har kin ga mun gaza, to an zo inda ba yadda za mu yi ne. Dama na so ganinsa ne saboda na yi masa bayanin matsalar da ake ciki guda biyu. A gaggauce Ihsan ta ce, Dakta, gaya mun komai, duk halin da momi take ciki, kada ka ɓoye min, don Allah ka gaya min. Ya kaɗa kai ya ce da ita, ba zan ɓoye miki ba, haka zalika dole za mu buƙaci taimakon mahaifinki na ya kori duk wata damuwa da za ta iya tunkaran Dr. SS, ya kuma yi ƙoƙari ya tabbatar da farin cikinta a yayin da zai taya mu ƙoƙarin korar baƙin cikin nata, domin daga asmarta har sabon ciwon da ya tunkaro ya shigo cikin rayuwanta a yanzu da ƙarfinsa babu abin da suke so irin damuwa da baƙin ciki gami da tunani. Korarsu kuma shine babbar magani, kuma dole sai da gudunmawar tasa hakan zai faru a matsayinsa na mijinta, wanda kusan kashi 90 a cikin 100 na rayuwarta da shi take yi. Shi zai fi kowa sanin farin cikinta da baƙin cikinta, damuwarta da rashin damuwarta. Cikin hawaye Ihsan ta katse shi da cewa, Dokta, bayan asmar wace cuta ce kuma ta samu momi? Ya numfasa sannan ya ce da ita, ki kwantar da hankalinki, hawan jini shine ya kama Dr. SS Daura. Ni kaina ban san hakan ba sai da na yi gwaje-gwaje. Da farko dai na ɗauka jinin nata kaɗan ya hau, sai da na kammala gwajin ne sannan na ga ai yayi mummunan hawa ne da zai iya haddasa wa mutum ma mutuwan ɓarin jiki, musamman ma idan mutum ya faɗi a lokacin. Saboda haka ina cikin matuƙar fargaba idan Dr. SS Daura ba ta samu mutuwan ɓarin jiki ba. Cikin kuka me ya fitar da sautin ihu, Ihsan ta zube a ƙasa tana maimaitawa da ƙarfi, mutuwar ɓarin jiki fa likita ka ce. Ya yi saurin girgiza kai, kada ki sa a ranki hakan zai faru, domin mu ma ba mu riga mun tabbatar da hakan ba. Ba mu da tabbaci har sai zuwa lokacin da ta farfado gaba ɗaya ta dawo daga cikin hayyacinta, sannan ne za mu gane ta samu mutuwan ɓarin jikin ko ba ta samu ba. Ki kwantar da hankalinki kin ji ko, babu damuwa da ikon Allah. Ya ƙara nisawa sannan ya ce da ita, dukkanin wani taimako da ya kamata mu bata mun riga mun bata, babu wata damuwa, ki daina kukan. Daga nan ya dubi ma'aikaciyar jinyar nan da suka zo a tare ya ce da ita, to mu je ko? Har sun juya cikin kuka Ihsan ta ce da su, Dokta, zan iya shiga na ganta? Ya amsa ba tare da ya juyo ba, me zai hana? Ki shiga mana, ai tana buƙatar wani kusa da ita. Daga nan ya wuce da sauri cikin rashin sanin madafar dafawar Ihsan ta miƙe, tamkar kazar da ƙwai ya fashe mata a cikin ciki, cikin tsananin sanyin jiki ta murɗa ƙofar ɗakin da Dr. SS Daura take ciki. Ta shiga ta daɗe tsaye a bakin gadon tana kallon momin nata wacce gaba ɗaya cikin ƙanƙanin lokaci ta rame ta fita daga cikin hayyacinta. Lallai tashin hankali bai yi ba. Hawaye ya ci gaba da malala a saman kuncinta masu matuƙar ɗumi. Haƙiƙa aikin da mahaifinta ya aikata ba ƙaramar masifa ba ce a rayuwarsu duka. Ƙwaƙwalwarta ta ci gaba da juyawa.
Komai ya zafafa a gare ta. A wannan daren baƙin ciki ne ya gama mamaye ta. Wani gululun baƙin ciki ya ƙara toshe maƙogwaronta a sanadiyar tuna mahaifinta ya bar mahaifiyarta cikin mummunan hali wanda bai dame shi ba. Maimakon ma ya tsaya ya ganta, ya gwammace ya tafi wurin Najuwa. Hawaye ya ƙara zubo mata da ta tuna cewa yanzu mahaifinta yana can tare da Najuwa a matsayin ango da amarya. A yau Najuwa ta tashi a matsayin kallon ya da ake yi mata ga Alhaji Ma'aruf da Hajiya Samiha. A yanzu kishiya ce ga Hajiya Samiha kuma matan Alhaji Ma'aruf. Gaba ɗaya kawai sai ta durƙushe a ƙasa tana ci gaba da kuka mai matuƙar ban tausayi. A hankali take furta cewa, shi kenan Daddy, ka tarwatsa mana farin ciki, ka tarwatsa rayuwar jin daɗi a gidanmu. A hankali ta miƙe tana ƙara kallon Dr. SS wacce take kwance tamkar matacciya saboda galabaita. Har zuwa wannan lokacin numfashinta bai dawo daidai ba. A hankali ta goge hawayen da ke malala a kuncinta, sannan ta cire hijabinta ta ajiye ta shiga banɗaki domin yin alola, saboda ta yanke wa kanta shawarar gara ta kai kukanta ga Allah mahalicci ko ya ji kansu ya sauko wa da mominta sauƙi da natsuwar zuciya. Bayan ta fito ɗan kwalinta ta shimfiɗa ta hau ta shiga gabatar da sallar lafila domin kai kukanta ga mamallakin kowa da komai. Bata gushe kan sallayar ba sai da ta gama addu'o'inta har zuwa lokacin da aka kira sallar asubahi. Zuwa wannan lokacin kuma Ihsan ta samu sanyin zuciya, ta kuma rungumi ƙaddarar da ta faɗo a cikin rayuwarsu. Bayan ta idar da sallar asubahi ne tana cikin addu'a ta ji Dr. SS Daura ta saki wani irin nauyayyen numfashi. A gaggauce Ihsan ta shafa addu'ar, ta tashi da sauri ta yo kan mahaifiyar tata ta dafa cikinta. "Momi, kin dawo hayyacinki," cewar Ihsan. Tana kallon raunannin idanuwar mahaifiyar tata da wahala ta sa gaba ɗaya suka ƙanƙance sun koma duk sun kumbura. Duk yadda Dr. SS Daura ta so ta buɗe baki ta yi magana, abin ya faskara. Kwata-kwata harshenta ya kasa lankwasawa balle ta iya furta wata kalma. Maimakon hakan ma sai wasu zafafan hawaye ne suka gangaro daga kurman idanta. Ihsan ta shiga girgiza ta da kwaɗayin ta yi mata magana, amma ina, Dr. Samiha ta kasa furta komai. Haka zalika duk yadda ta so ta motsa ɓangaren jikinta na dama, hakan ya ci tura. Jin hakan ma take yi tamkar ba a jikinta yake ba. Hawayen Ihsan ya ɓalle gaba ɗaya, tunani ya cika mata zuciya akan kada dai a ce abin da likitan ke zato ya samu momin nata. Ta ƙara ƙanƙame jikin nata tana furta, "Momi, ki yi magana, ko ba za ki yi ba?" Da ƙyar ta iya ɗaga kanta alamar za ta iya. Cikin zafin nama da tashin hankali marar misaltuwa, Ihsan ta fita da gudu kai tsaye ofishin likitan ta nufa. Da ƙarfi ta banka ƙofar ta shiga tana ƙwalawa likita kira. Dr. Ilyas da yake shirin barin asibitin ya juyo da sauri. "Yaya dai Ihsan, ta farfaɗo ne?" Cikin hawaye ta ce da shi, "Eh, ta dawo hayyacinta, amma ba ta iya furta ko kalma ɗaya. Haka zalika ba ta iya motsa ɓangaren jikinta na dama. Likita, ina tsoron kada abin da ka faɗa ne ya tabbata." Ba tare da ya furta komai ba ya ajiye rigar aikinsa a saman tebur, sannan ya ɗauki kayan aikinsa suka fice. Tsawon awa 1.5 Dr. Ilyas ya ɗauka a kan Dr. SS Daura, shi da sauran wasu likitoci guda biyu. Duk wani taimako da ya kamata su bata, sun bata, amma babu wani ci gaba. Abin da ake gudu ne ya riga ya tabbata. Dr. SS Daura ta samu mutuwar ɓarin jiki haɗe da rashin yin magana. Kallon kowa kawai take, hawaye ne kaɗai ke malala daga idanuwanta. Dr. Ilyas ya ja Ihsan gefe yana yi mata kallo mai cike da tausayi ya ce da ita, "Ihsan, da wannan kukan yana magani, ina ganin datini ya kawo ƙarshen duk wata damuwa da fitina da kike hangowa kina cikinta. Duk da ina ganin damuwa kala-kala a cikin fuskarki bayan wannan damuwar da kike ciki ta mahaifiyarki." Ihsan ta yi ƙoƙarin tsayar da hawayen gami da rabka tagumi tana kallonsa ta ce da shi, Hakika ina cikin matsananciyar damuwa, amma yanzu ta lafiyar mahaifiyata nake yi. Yanzu likita kana ganin shi kenan haka momi za ta ci gaba da rayuwa? Ya girgiza kai ya ce, a'a, da matuƙar yiwuwar za ta iya warkewa tas kamar ma ba ita ba, amma a gaskiya sai an ɗauki lokaci. Shi yasa muke da buƙatar ganin wani babba kamar shi mai gidan nata, akwai matsalolin da dole za mu tattauna da shi. Ya dubi agogon hannunsa, ƙarfe 9 ne na safe, ya ce, ya kamata a ce ya zuwa yanzu ai ya zo asibitin nan, kuma saboda Dr. Samiha na tsaya a asibitin nan har zuwa yanzu, domin ƙarfe 6 ya kamata na wuce gida. Ihsan ta numfasa ta ce, ban san abin da ya hana masa zuwa da wuri ba wallahi. Ya kaɗa kai, fuskarsa tana nuna akwai abin da take ɓoye masa da dama, sai dai da yake bai shafe shi ba, bai damu da ya sanin ba ma kwata-kwata. Ya ɗan dube ta ya ce da ita, to ni zan tafi gida, za ta ci gaba da samun kulawa daga sauran likitocin kinji, babu wata damuwa, amma lallai idan Alhaji ya zo ya yi ƙoƙari ya samu ganin likitan da ya zo da wasu akan damuwarta. To masu sauraron mu, ga dai halin da Dr. Samiha ta shiga, abin dai gwanin ban tausayi, namiji kenan, kanin ajali in ji cewar wasu. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranye, tunda dai ango ya tare a ɗakin amaryarsa. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.